Da za a fara babban taro a ƙasar Jamhuriyar Nijar domin tsara yadda za a mayar da mulki ga gwamnatin farar hula bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin 2023 wanda ya kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum, ƙungiyar farar hula sun ƙauracewa taron. Ana dai ganin kamar taron ba zai yi armashi ba da aka yi zato ba saboda yadda ƙungiyar farar hula suka bayyana aniyarsu ta ƙauracewa taron. Shugaban mulkin soja na ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya kira taron, ya ce za a yi amfani da abin da aka tattauna ne wajen tsara abubuwan da gwamnati za ta tattauna a kai da kuma lokacin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Hakan na nuni da cewa a yayin taron za a samar da daftarin da zai yi tanadin matakan mayar da mulki ga farar hula a Jamhuriyar ta Nijar. Dr. Abba Sadiq mai sharhi ne akan harkokin siyasa da tsaro a yankin Sahel, ya shaidawa BBC cewa suna kyautata zaton a yayin taron za a samar da takardar da za ta tsara yadda za a gudanar da mulkin riƙon ƙwarya da kuma yadda za a gudanar da zaɓe. To sai dai kuma rashin halartar ƙungiyoyin fararen hula a babban taron a Nijar ba ƙaramin babbar illa ba ce ga tasirin tsaro ba, a cewar masana siyasar ƙasar. Dr. Abba Sadiq ya ce duk abin da ya kamata a tsara ko a tattauna kafin taron ba a yi shi ba. Ya ce wannan taron dai na kowa ne, kuma a taron ma kwata-kwata ba a gayyaci 'yan siyasa ba. Ga shi kuma ana maganar za a tattauna yadda za a miƙa mulki ga farar hula. Idan har za a yi taro a kan abin da ya shafi mulkin farar hula, dole ne a sa 'yan siyasa a ciki, don idan babu su to su wane ne za su yi gwagwarmaya a zaɓen? Tun bayan hamɓarar da gwamnatin Shugaba Bazoum a watan Yulin 2023, Janar Tchiani ya yi alƙawarin mayar da mulki ga farar hula a cikin shekara 3. To amma shafe dogon lokaci ba tare da ganin an fara ɗaukar ƙwararan matakai a kan miƙa mulki ba, ya sanya an fara nuna shakku a kan tattaunawar hakan. Kazalika akwai masu sharhin da ke ganin cewa duk da kiran gudanar da babban taron na ƙasa da shugaban mulkin sojojin na Nijar ya yi, ba lallai su miƙa mulki ga farar hula ba. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya.